الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنن الترمذي، أنا cikin Kitabul Ahkam an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Za a tashi babi na 36, ko da yake mun karanta shi rana karatun ƙarshe da muka yi. Na ce kuma in Allah ya kai mu za mu sake dawa mu sake karanta shi. Babi na 36 shine babun fil waqafi. Babi da zai magana akan waƙafi, wanda ake ce ana kiran shi hubusi, ana kiran shi waƙafi, ana kiran shi sadaqa jariya. Babun fil waqf. حدثنا علي بن حجر أنبأنا إسماعيل بن إبراهيم عن ابن عون عن نافع عن ابن عمر قال: أصاب عمر أرضا بخيبر فقال: يا رسول الله، أصبت مالا بخيبر لم أصب مالا قط أنفس عندي منه، فما تأمرني؟ قال: إن شئت حبست أصلها وتصدقت بها. فتصدق بها عمر أنها لا يباع أصلها ولا يحب ولا يورث. تصدق بها في الفقراء والقربى والرقاب وفي سبيل الله وابن السبيل والضيف. لا جناح على من وليها أن يأكل منها بالمعروف أو يطعم صديقا غير متمول فيه. قال: فنذكره لمحمد بن سيرين فقال: غير متأثل مالا. قال ابن عون: فحدثني به رجل آخر أنه قرأها في قطعة عديم أحمر غير متأثل مالا. قال إسماعيل: وأنا قرأتها عند ابن عبيد الله بن عمر فكان فيه غير متأثل مالا. Wannan hadisin da isnadin shi zuwa ga Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, Allah madaukakin sarki ya ƙara musu yadda, ya ce Sayyidina Umar ɗan Khaddabi, Allah ya ƙara masa yadda, ya samu gona a Khaibar. An san manzala sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yaƙi Khaibar, gari ne a kusa da Madina ko inda Yahudawa suka je suka yi abin da ake ce mashara wuri zauna. Manzala sallallahu ya yaƙe su, wanda aka ci kusar wato kusan 2/3 yaƙi akai, 1/3 kuma sulhu akai tsakaninsu da al'ummar musulmi, wanda dai aka karɓe Khaibar daga hannunsu. To bayan an raba inda aka raba, bayan an raba, Sayyidina Umar ya samu gona. Sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: ya Rasulullahi, asabtu malan bi Khaibar, na dace na samu gona a Khaibar, lam usib malan qattu anfasa indi min, ban taɓa samun wata gona da tafi soyuwa, tafi tsada kuma tafi soyuwa a zuciyata kamar wannan gonar ba. Gonar dabinai kenan, kamar ka ce ya samu wani daji guda na dabinai. Famata amurni ya Rasulullah, me zaka umarce ni da shi? Ma'ana ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina so to tunda na fi son shi, to ina so in ba Allah, saboda lan tanazul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Me kake umarni na da shi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, to in shi ita habasta aslaha, to yanzu abin da zaka yi shine in ka so kana iya riƙe asalin, ma'ana ya zama tana hannunka, duk da ka ba Allah, ya zama kai zaka kula da kayarka kenan ko a wata saddaqta biha, amma kuma ka sadakar da ita, ka sadakar da ita, ka ba Allah, amma kuma kai zaka kiyaye wa Allah. Kai ne manajan darakta na kamfanin Allah kenan, ta zama ta Allah, amma kai ne manajan daraktan wannan kamfani. An fahimta? A wannan muna iya cewa asali ne daga asalolin waƙafi, duk da cewa kuma a wasu nassoshi kuma sun saba da wannan na cewa mutum ya yi waƙafin abu kuma ya ci gaba da lura da abin. Baya yi ne? Lafiya lau. Idanka ne, kai ma ka fara shekaru. Akwai wanda su cikin malaman zama suka tafi a sabanin wannan, cewa idan mutum ya ba da, idan mutum ya yi waƙafin abu, to sai dai wani ya kula da abin, kawai shi zai fita daga abin baki ɗaya, ya riga ya ba Allah, amma ba zai, sai dai in wani ya ba, wani ya waƙafa, wani ya waƙafi, to ba laifi ya kiyaye ma wannan waƙafin. Misali, kai wa mutum waƙafin abu kaza, sai ka ce to shikenan, zan buɗe masa account, ni zan riƙa ganin alert, ni zan riƙa monitoring wannan account din, ni zan riƙa bibiyan me ake yi. Wannan ba laifi, amma ya riƙe asalin, to suna kallon saddan lizari'ati, a nemo su ma'aikata kuma da za su riƙe, masu amana wanda za su kula. Ina jin har mazhabin Malikiya ma kamar haka ne a ka'idan waƙafi. In shi ita habasta aslaha wa tasaddaqta biha, fatasaddaqa biha Umar, sai Sayyidina Umar ya sadakar da wannan gonar baki ɗaya barwa Allah Tabaraka wa ta'ala, Annaha la yuba'u asluha, cewa ba za a sai da asalinta ba, ma'ana mallakar ba za a sai da mallakar ta ba dan ta zama ta Allah. An fahimta? Wala yuhab, kuma ba za a kyautar ba. Wala yurath, kuma ba za a gada ba, ma'ana in ya rasu wani ba zai gada ba, dan shi ma ba tashi bace, ma'aikaci ne, mai kulawa ne, na Allah ce. Tasaddaqa biha fil fuqara, ya sadaqar da ita fil fuqara, cikin talakawa. Wannan lafazin na annaha la yuba'u asluha, a waɗansu ruwayoyin sun nuna kamar lafazin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, cewa la yuba'u asluha wa la yuhab wa la yurath. Waɗansu asalolan, waɗansu nasoshin kuma kamar nan ya nuna cewa ƙaunin Sayyidina Umar ne. To amma duka dai sun haɗu akan cewa ko da ƙaunin Sayyidina Umar ne, yana haƙƙaƙa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya masa ne na ƙa'idar waƙafi, cewa idan mutum ya yi waƙafin abu, to ba za a sai da wannan asalin waƙafin ba, a ma'ana a sai da shi ainihin asalin abin da shi aka yi waƙafinsa. Mun sani waƙafi kala biyu ne. Akwai waƙafi wanda yana zaune baya samar da komi, amma yana zaune al'umman musulmi suna amfana da shi, kamar irin su masallatai, irin su makarantu wanda ba na kuɗi ba, ana yin waƙafin su, ko irin su rijiyoyi da ake sha. Akwai kuma waƙafi da ake shi kuma wanda yana samar da kuɗi, yana samar da kuɗi, kamar mutum ya gina wata makaranta ta kuɗi ce amma waƙafi ce, ko mutum ya yi masallaci kamar wannan masallacin misali, sai kuma ya yi wata plaza, ko ya yi wasu shaguna, ko ya yi wani kamfani, ko dai ko ya samar da wani abu wanda wannan abin zai riƙa generating kuɗi ma wannan masallacin, ya ce to waƙafin masallaci ne. To kaga har yanzu waƙafi biyu cikin ɗaya, masallaci a matsayinsa na waƙafi, dan masallaci duk inda masallaci yake a duniya waƙafi ne. Wa anna masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Shi yasa suke ganin ma kuskure ne mutum ya yi masallaci kuma ya ce ga ka'idar abin da yake so a yi masallaci da ka'idar baya so a yi kaza, dan ba nashi ba ne, na Allah ne. Shi kuma Allah madaukakin sarki bai ce a gina masallaci ba sai da ya tsara ya yake so a gudanar da masallaci. Saboda kai in ka gama gina masallaci, daga ran da ka kammala gini, daga ranar Allah ya karɓi ginin, kai kuma ya biya ka da abin da ya maka alƙawari. Amma da zaran kana da wasu sharuɗa akai, sai Allah ya ce to shikenan, tunda kana da sharuɗa, riƙe kayanka, kai aje a cigaba da bauta maka a ciki. Mafhum? To saboda haka kaga aka samar da wani abu kuma da zai kula da wannan, to kaga ya zama waƙafin waƙafi. Wancan waƙafin na samar da kuɗi, wannan waƙafin kuma yana zaune ana ci gaba da amfana da shi. Wal qurba, ya sadakar da ita cikin talakawa, wato talakawa mabukata kenan. Wal qurba, da makusanta. Malaman hadisi sun saba akan qurba a wannan hadisin ana nufin qurba na Sayyidina Umar din, wato qurba ɗinsa mabukata, ko qurba ɗin Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasu ka ce qurba da ake nufi a nan ana nufin wato ana nufin waɗanda ake ba humusi, waɗanda ake ba humusi. Wasu ka ce a qurba a nan kawai ana nufin makusantan shi, tunda duk sanda zaka sadaukar da abu, to ana nufin a duk sanda zaka sadaukar da abu, to na kusa da kai yafi cancanta akan na nesa da kai. Da suka ce qurba a nan ana nufin wanda suke na kusa da shi kafin na nesa. War riqab, da kuma yantar da wuyaye, yantar da wuyaye. Mun sani ko jiya mala ya faɗa a wurin karatun Muwatta ko cewa kullum ana faɗan falalar yantar da wuyaye, falalar yantar da wuyaye, amma ba a taɓa faɗin falalar siyan bawa ba, sai dai falalar yantar da shi. Saboda dama wato fiƙihun da ke cikin siyan bawa shine yantarwa. Fiƙihun da ke cikin siyan bawa, wato abin da ake so a kai maga siyan bawa shine yantar da shi, ba riƙe shi a ci gaba da mallakan shi ana ci gaba da yani bautar da shi ba. Wa fi sabilillahi, da kuma cikin waɗanda suke kan tafarkin Allah. Wato in an ce fi sabilillahi ɗaukan ma'ana biyu, shine a masu tafiya yaƙi, masu wato siyan kayan yaƙi da taimakon masu yaƙi, har irin me ake kiransu murabitun, irin riba, mutane kawai da suke ajiye kansu, sun ba kansu Allah, sun yi wakafin kansu da kansu. Ka san har kai da kai ma ana yin wakafin shi ko? Kai wakafin kanka da kanka, ba sai in baka da abin da zaka yi wakafi, to kai kanka da kanka kana iya wakafin kanka da kanka ka ba Allah. Sai ka ce to na yi wakafin kaina cikin hidima kaza, kullum in na taso daga wurin aiki ko na taso daga kasuwa zan zo masallaci kaza, ni ne mai sharar wannan masallacin, daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza ina masallaci kaza, zan riƙa hidima kaza, na yi wa Allah wakafin kaina da kaina. Shikenan wakafi yayi. Na ko mai karantarwa, jazakumullahu khairan. Shi yasa ake so ayi wakafi wa mai karantarwa dan a karfafi karantarwan ko daga cikin sakafan Ƙasashen Larabawa, daga cikin sakafansu zaka ga irin manyan malamansu da manyan limamai duka suna rayuwa ƙarƙashin waƙafi ne. Ƙarƙashin waƙafi, wa fi sabilillahi kenan ko? Suna rayuwa ƙarƙashin waƙafi. Da ka ji wani babban malami a wata ƙasa cikin ƙasashen Laraba, har irin limaman da limaman su Saudiya ɗin nan da sauransu, duka ƙarƙashin waƙafi suke rayuwa. Zaka samu an yi kowa yana da waƙafin da na wannan limancin ne, kuma waƙafin ba shakhsiyya waƙafin yake bi ba, aikin ƙadiyyan yake bi. Misali, yanzu aka ce wannan waƙafin na shugaban limaman Saudi Arabia ne, kaga za a ce waƙafin waye? Na'am, waƙafin waye kenan? Sudais, ba haka ba? To wannan waƙafin ba Sudais yake bi ba. Ran da ba Sudais, misali ran da aka waye gari Sudais ya bar duniya, ko ran da aka waye gari Sudais ba shi ba ne shugaba na malamai, to wannan waƙafin yana nan a matsayin waƙafin shugaban limamai. Wanda ya zama shugaban limamai, waƙafin nan zai koma mashi immediately. An fahimta? To wannan sakafar ƙasashen Larabawa sun jima da ita. Mu nan ƙasashen Afirka, Turawa sun zo sun lalata mana tsarin waƙafi, har ma mun manta da maganar waƙafi. Da an ce maganar waƙafi, muna tuna wani tsohon abu ko wani tsohon labari da magabata suka riƙa yi. Mutum yana da gida ɗaya, in ya samu ya ƙara gina wani gida, sai ya ce to wannan gidan ba zan ba da hayar shi ba, ba zan kyauta ba, na bar shi waƙafi gidan baƙi ne, ko na bar shi waƙafi gidan malamai ne, duk sanda aka yi baƙon wani malami zai sauka a gidan, ko na bar shi ya zama gidan marayu. Duka wannan waƙafi ne. To yanzu wannan sakafar mu ta tashi daga cikin mu. In ba yanzu alhamdulillah da ake samun wayayyun malamai suna sake ƙoƙarin dawo da irin wannan thaqafiyat din ba, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma har yanzu wa fi sabilillah yana cikin aikin haji ko da yawa an ambace fi sabilillah suna cewa har wanda zai je haji, mutumin da zai je haji ya cika mafi yawan rukunan abubuwan da su ne sai da su haji za ta wajaba akan shi, amma ya zama akwai ragowan abin da bai karasa cikawa, misali kaman guziri bai karasa cikan mashi ba, ko a'a yana da guzurin ya kama hanya, musamman a da da ake irin su aikin haji da wahala. To mutumin da ya kama hanyar aikin haji ba shi da guziri, to ya shiga cikin wa fi sabilillahi. Saboda haka shi ma inda wani waƙafi na al'umman musulmi ko da wani baitul mal, to yana da haƙƙi a ciki. Wa fi sabilillahi kenan. Wabni sabil, da kuma ɗan tafarki, kowane matafiyi, kowane baƙo musulmi tafiya guzuri ya yanke masa, shikenan ya shiga cikin wabni sabil. Wadhaif, da kuma baƙo. Anan akwai bambanci tsakanin Ibnu sabili da dhaif. Ibnu sabil shine mutumin da yake matafiyi, ya taso daga Burkina Faso, ya biyo ta Najeriya, yana niyan zai wuce wata ƙasa misali, sai ya biyo ta nan, guzuri ya yanke mishi, wannan sunan shi Ibnu sabil. Dhaif kuma shine baƙon da ya taso daga wata ƙasa, dama Abuja ya zo don wani uzuri, ya sauka Abuja, to wannan dhaif sunan shi. Shi ma yana buƙatar nashi kalan services ɗin ko, shine yana buƙatan kira dhaif, yana buƙatan gara na baƙo, yana buƙatan abincin baƙo, aƙalla dai kwana 3 wanda shari'a ta ce baƙo a kula da shi kwana 3, yana buƙatan masauki, yana buƙatan abinci, yana buƙatan kulawa, yana buƙatan dai wasu 'yan abubuwa haka na haƙƙin baƙo na kwana 3. To wannan dhaif ne, shi ma zai iya ci daga cikin abin da aka ce wannan waƙafin al'umman musulmi ne. La junaha ala man waliyaha an ya'kula minha bil ma'ruf. Yace babu laifi a bisa wanda ya ke jibintar lamarin waƙafi, wanda aka ba waƙafi ya kula da shi. Ga waƙafi nan, wannan abin waƙafi ne na al'umman musulmi, da Allah wane ga ka zo mi rubutu, ni kazan nan nawa ne da kuɗi na da dukiya na, amma na ajiye shi a matsayin waƙafi, kai kuma na sa a hannunka a matsayin amana ka kula da wannan waƙafin. To ba laifi idan ya ba da mafi yawan lokacinsa ko wani abu daga cikin lokacinsa, shi ma ya zama ma'aikacin wannan waƙafin, ya zama yana da albashi, amma bil ma'ruf, ma'ana da kyautatawa, ba kuma da wuce wuri ba. Ma'ana abin da ya kamata ya ci bai wuce naira 100,000 a wata ba, daidai da aikinsa a wannan abin, sai ya riƙa ɗaukan 500,000, miliyan, wato dai ya riƙa wadaƙa da kuɗin. To wannan ya zama ghairu ma'ruf. Aw yut'ima sadiqan, ko kuma babu laifi har yanzu ga wanda yake shine kaman mai kulawa da wannan waƙafin, ya a wannan abin da ya shafi waƙafi, ya riƙa ciyar da sadiqan, wato sadiq, aboki, amini, bako haka, in yayi ba laifi dai dan abu da zai dan ɗauka cikin wannan waƙafin, Wannan dukiyar waƙafin ya riƙa taimakon bakinsa, ghairu mutawallin fi, amma kuma ba wanda zai mallake dukiyar ba. Fa zakartuhu li Muhammad bin Sirin, ya ce na karanta wannan hadisin, na karanta shi wa Muhammad bin Sirin. Fa qala, sai ya ce ghairu muta'athilin malan, sai ya ce a'a, wannan nuqta ta ghairu mutamawwilin, ghairu muta'athil ne, ghairu muta'assil, ma'ana kar ya zama mai babakere, kar ya babakere akan dukiyar. Qala Ibn Aun, Malam Ibn Aun ya ce fa haddathani bihi rajulun akhar, wani cikin malaman hadisi ya zantar da ni, annahu qara'aha, cewa ya karanta wannan hadisin, min qit'atin fi qit'ati adimin, a cikin wata yanki ta fata, ma'ana an rubuta a fata ya karanta, ahmar, fata ja, ghairu muta'athilin, kuma yadda yake a rubuce shine ghairu muta'athil. Kawai dai ana so a nuna cewa mutamawwilin din can muta'athil ne, ghairu muta'athil, amma kuma duk dai koma da me ya zo ma'anan su ɗaya, amma dai asalin lafazin da aka yi amfani da shi shine muta'athil, wataƙila can an samu tasnifi ne ko wani abu makamanci. Qala Isma'il: wa ana qara'tuha inda Ibn Ubaidillah, ya ce kuma na ma karanta wannan hadisin a ga Ubaidillah Ibn Umar, dan uwan Sayyidina Abdullah Ibn Umar ɗin. Fa kana fihi, ya kasance a cikin sa gairu muta'athil malan, yadda hadisin yake shine gairu muta'athil malan. Saboda haka dai wannan hadisin yana mana nuni a bisa waƙafi, wanda kuma mun san me ake ce ma waƙafi. Kamar yadda na faɗa, waƙafi shine a samar da wani abu a dan amfanin al'umma ko dan amfanin family. Waƙafi kala kala ne, ko akwai alwaqfu zurri, wanda suke ce mashi alwaqful ahli, mutum ya ce wannan waƙafin na zuriyata ne, ‘'ya'yana da jikoki, ko ya ce iya ‘'ya'yana. Duk wanda ya yi waƙafi na ahali kuma ya sa mai ƙa'ida, misali ya ce wannan waƙafin na ‘'ya'yana ne, duk wanda zai yi karatu cikin yarana to a wannan waƙafin za a biya masa kuɗin karatu. To daga ran da ‘'ya'yansa suka ƙare, daga ran da waƙafin ya dawo mallakinsa. Mafhum? Ko ya ce wannan waƙafin na familin mu ne, ‘'ya'yan wane, ma'ana ya ce kamar ya ce ‘'ya'yan mahaifinsa, ƙannena da ‘'yan ƙannena. In ya ce da ‘'ya'yansu, ‘'ya'yansu sun shiga. In bai ce da ‘'ya'yansu ba, ‘'ya'yansu ba su shiga ba. Saboda haka dai gwargwadon iya yadda ya iyakance ya ce waƙafi ne na kaza, to daga ran da wanda aka ayyana waƙafin gare su suka ƙare, to shikenan waƙafin ya dawo mallakin mai shi. Amma misali da zai ce wannan waƙafin na zuriyan Alhaji wane ne, ‘'ya'yansu da jikokinsu, to shikenan in ba ƙarewa irin suka yi daga bayan ƙasa ba, wannan waƙafin har yanzu nasu ne, su za su ci gaba da amfana da wannan waƙafin. An fahimta? Ko kuma misali ya ce wannan waƙafin na yi shi domin masu karatu kala kaza, duk mutumin da zai karanta abu kaza to da wannan waƙafin, to sai aka wayi gari an rasa masu wannan karatu, to shikenan ba laifi waƙafi ya dawo hannun shi, saboda abin da yayi habasin wannan abin dan shi babu wannan abin. To in ya ga dama ya canza zuwa wani abu, wannan ya rage nashi. In kuma ya karɓa kayan shi, shikenan, saboda rasawa da aka yi. Amma duk wanda ya waƙafin abu ba shi da ikon karɓe wannan abin idan ba sharaɗin karɓewan ba ne ya tashi. To akwai kuma abin da ake kiran shi waqaful khairi, wanda shine abin da aka fi sabawa da shi a ƙasashen Larabawa. Kaga mutum mai dukiya irin wannan da ake yawan ba da labarin shi, mai bankuna a ƙasashen Larabawa ɗin a Saudiya, duk mai zuwa Saudiya ya san albankun Rajihi ko? To shi wannan Arrajihi din yana daga cikin mutanen da suka yi waƙafin duka dukiyarsu baki ɗaya. Duk wannan bankunan da kake gani da tashen su, ina jin a Khalij gaba ɗaya, ƙasashen Larabawa duka, ba banki mai tashen bankun Rajihi. To amma dukansu waƙafi ne, waƙafi ne na ayyukan addinin Musulunci. Da yawan ayyukan da ake ana yi daga kuɗin wannan bankin ne, saboda shi Arrajihi ɗin. Na taɓa zuwa wani masallaci, a wani mutum bani Balarabe ya taɓa kai wani masallaci a wani gari a Saudi Arabia, wani masallaci babba sosai ƙwarai, a kuma wato ba zan ma iya sawwara ya tsarin haɗuwar masallacin yake ba, ba ma wai iya girman shi ba, girman shi kam yana da girma matuƙa. Duk wanda ya san masallacin da ake cewa Masjidu Hassan Athani a Casablanca, Darul Baida a Morocco, to kana iya cewa girman wancan masallacin a girma a faɗi bai gaza kusa da girman wato Masjidu Muhammad Thani da yake a Casablanca ba. Babba sosai, kuma da mashru'at, mashru'i kala-kala a haɗe da wannan masallacin. Wanda ya kai ni ya nunnuna min abubuwa da dama har muka gaji da yawo, sai ya ce min to wannan da gani bai kai ɗaya cikin ɗarin waƙafin Arrajihi ba, ya ce wannan albankun rajihi din, ya ce to me albankun rajihi, wannan masallacin ɗaya daga masallatan shi ɗaruruwa da suke ƙasar Saudiya kenan, wanda kuma suna cikin abubuwan shi da ake yi da wannan dukiyar da ya bari a matsayin. To saboda haka dai alwaqful khairi abu ne wanda an saba da shi. Mutum yana da wani abu na dukiya, sai ya ware wani abu, sai ya ce wannan na bar shi a matsayin waƙafi. Kuma ya kamata mu gane sakafar waƙafi irin sakafar sahabbai, irin sakafar sahabbai. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mun san attajiran su kidanyayyu ne, haka ne? Attajiran cikin su kidanyayyu ne. To amma kalla ne ka samu wani sahabi wanda bai yi waƙafin wani abu ba a rayuwar shi. Kalla ne ka samu wani sahabi wanda in ka bi tarihinsa a hankali, ko ka bi tarihin waƙafi ko hubusi a zamanin sahabbai, ka samu wannan bashi da wani abu da ya yi waƙafinsa, zai wahala. Kowa gwargwado, ko da iya abin da zai iya siya shine takwabi, ya ajiye takwabin ya ce wannan takwabin na siya wa addinin musulunci a matsayin waƙafi, duk sanda za a yaƙi in za a je da ni, ni zan iya amfani da shi a matsayin waƙafi, in ba zan je ba, a duk wanda zai je za a iya bashi a matsayin wani ya sai doki, wani ya sai takwabi. Mata, ko na ba da labarin na ita, duka mun sani a hadisi, mata kayan ado warwaro suke siya, gold, sarka da waye da dan kunne da sauransu. Mace sai ta siya in ta dan samu dan kuɗi ko tana da kuɗi, sai ta siya ta ajiye. Wata ma ba ɗaya ba, tana da su kashi kashi, kala kala, ga sunan kawai a ajiye ne, ba nata ba ne, waƙafi ne, Allah ta siya ma. Ta ce gashi nan waƙafi ne na matan musulmi, duk matar da take a cikin mata sahabiyat ko tabi'ai tana da biki kuma ba ta da kayan kwalliya na ado, to ta zo ta ɗauka, nata ne, ta je ta gama biki kwana kaza ta dawo da shi. To kaga in wannan sakafar ta nuna ta dawo kamar yadda take da ta dawo cikin kwakwalenmu, to kowa zai iya waƙafi. Zaka iya waƙafi. Ko duk da yanzu kaya sun wadata, da sai in ce za a iya waƙafin riga, yanzu kowa yana da, ba irin da ba ne za ga mai wadata shi yake da riga biyu ko uku. Yanzu mafiya ƙarancin riga shi ne ka samu tana da riga 20 ko 15 misali. Ko to ba zan yi waƙafi da riga ba, amma dai zaka iya tunanin wani abu mai ɗan kima. Ko da yanzu a wasu garuruwa ba an ce ana in mutum yana neman aure ana hayar kaya ko ofe ake ce mishi, ana hayar agogo, ana hayar mota, ana hayar waya, ko ka je ka ɗauko iPhone, ka je ka ɗauko hayan iPhone ka tafi zance da ita. A wasu garuruwan an ce haka ake yi, ko irin su Haɗeja, irin su Zaria da sauransu, irin su Katsina, duk ba an ce haka ake ba? Ko har hayan mutane ana yi, ko ba ana hayan ma wakilai ba, ka ɗau mutane, ka ɗau hayar su, ka biya su zo su nema maka aure. To kaga tunda da irin wannan, mutum in ya san a garinsu akwai wannan zahirar tana faruwa, to abin da ya kamata ya yi shine in yana da wadata sai ya sai wasu kaya, sai ya ajiye, sai ya ce wannan kayan, in ya ga dama ya ce a familin su, duk wanda zai aure a familin mu zai iya ɗaukan wannan kayan yayi angwanci da su. Ko da yake wannan watakila ba zai working yadda ake so ba, dan wani ba zai so kayan da aka ga wani, tunda yanzu ana yayin hoto ake, a ce ai kayan da wani ya angwanci da su ne wani ya sa. Amma kaga irin su agogo, irin su waya, irin su takalmi, irin su hula da ake yayi duka kana iya, amma irin su riga watakila za a ce ba lokacin su ba ne da sauransu. Kana iya wakafin abubuwa da dama, kana iya wakafin mota, ko kana da mota hawa ka sai wata mota ka ce wannan motar na yi wakafinta, kawai a riƙa kai yara makaranta da ita. Irin abin da gwamnatin Kano ta zamanin ina jin ko Kwankwaso ko Malam Ibrahim Shekarau, ɗaya cikin su, Ibrahim Shekarau ne ko shi kake yi kenan, ko aka samar da motocin kai yara makaranta a lokacin, irin boxes ɗin nan manya. Wallahi kuma abin ya ba da ma'ana sosai, saboda da yawa za ga 'ya'yan mutane sun wayi gari, yara 'yan mata suna takawa a ƙafa saboda watakila rashin kuɗin da za a hau mota. Saboda haka gwamnati ta samar da motoci. To kana iya irin wannan, kana iya wakafin littattafai. Misali nan wasu sun mana wakafi, ko misali nan kaga dukan kowa baya zuwa da littafi, muna da Bukhari, muna da Muwatta, muna da Tirmidhi. To irin wannan kana iya zuwa wata makaranta sai kai wakafi. Kana iya wakafin Qur'anai kamar yadda ake a masallatai, wannan an ma riga an saba da shi, ya zama ruwan dare. Ko sai ka ce to zan siyo Qur'anai in kai masallaci kaza, littafi kaza da ake karantawa a wuri kaza zan siya in kai a matsayin wakafi a cigaba da karantawa. Duka wannan wakafi ne, yana cikin abubuwa guda 11 wanda aka zana su wanda ake iya wakafin su. Ko Kana iya waƙafin rijiya, kana iya waƙafin famfo, kana iya waƙafin bohol, haka dai abubuwa da dama kana iya waƙafin su. Kana iya gina ɗan kamfani na gyaran mota, sai ka ce wannan kamfanin waƙafi ne, ka ɗau ma'aikata da komai, kamfanin zai riƙa biyan su, kai dai waƙafi kai kawai na abin da kamfanin yake samarwa, ka ayyana wani abu ka ce a riƙa aiki kaza na addinin musulunci da wannan kamfanin. Rashin waƙafi shi ya ciyar da al'umman mu baya wajen gina addini a ƙasashen mu. Rashin waƙafi. Su a ƙasar Larabawa, kamar yadda na faɗa, ba wani masallaci babba da bai da waƙafi, ba wani masallaci da ba ƙarƙashin waƙafi yake rayuwa ba, ba wata makaranta mai ji da ake ji da faɗa wadda wannan makarantar ba waƙafi ya assasar da ita ba. Kaga manyan jami'o'in duniya guda uku ko Ƙarawiyin a Fas a Morocco, Jami'atu Ƙarawiyin, wadda ita ce jami'a farko a duniya, Jami'atu Zaituna a Tunus, jami'a ta biyu a duniya, Jami'atul Azhar, jami'a ta uku a duniya wata ke Masar. Waɗannan jami'o'in guda biyu duka ƙarƙashin waƙafi aka assasar da su. To haka kuma in ka je irin waɗannan ƙasashen Larabawan, za ka samu har masallatai da limaman da ladadan da masallacin da gudanarwar shi ƙarƙashin waƙafi. Sannan kuma su da yake akwai ƙarancin irin ɗabi'un munan Afirka, musamman Najeriya, ko ɗabi'un zalunci, ɗabi'un mallake abu. Shi yasa ma hadisin ya ce gairu muta'assir, ma'ana ba wanda zai ba baki ba. Mu a nan duk abin da kace wannan kazan al'umma ne, to ɗayan abu biyu zai iya samun abin: ko dai a samu wani yayi ba bakere ya mai da abin ya zama nashi. Haka ne, dan da yawa mutane sukan yi waƙafin abu. Masu kuɗin mu na nan kwana kwana kwanan nan da yawan su sun yi waƙafi, amma da yawa kuma ƴaƴansu suke hana waƙafin tafiya da yawa. Ko to ko dai a samu wani ya babakera akan waƙafin, ko kuma a bar waƙafin ya lalace saboda na Allah ne. Mutum yana ganin shi ba zai iya kulawa da abin da kuma da yawa haka. Yanzu da ka zo masallatayyanmu da yawa, sai ka zo ka ga ɗakin kwananmu ya fi masallatanmu tsafta. Ko saboda me? Saboda ana ganin masallaci na Allah ne. To ko jira ake Allah ya zo ya gyara? Ai kai ma an ka gyara Allah ne ya gyara, kuma kai ne ma an ka gyara Allah ya gyara. Wato mun fi kulawa da abubuwan da mallakinmu ne akan abubuwan da aka ce waɗannan an bar wa Allah, na Allah ne. Da ka ga wani abu bai da gata, da ka bibiya sai ka ga wai rashin gatan kawai an bar wa Allah ne, na Allah ne. To haka dai waƙafi ya samu lalacewa ta hanyoyi da dama a ƙasashenmu, wanda kuma haƙiƙa waƙafi yana daga cikin abubuwan da ya kamata a sake tajdidin saƙafar shi a cikin al'umma. Qala Abu Isa: hadha hadithun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne hasani sahihi. Wal amalu ala hadha inda ahli ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ghairihim, la na'lamu bayna al mutaqaddimin minhum fi dhalika ikhtilafan fi ijazati waqf al ardina wa ghairi dhalik. Imam Tirmidhi ya ce ma abota ilimi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wasunsu suna aiki da wannan, kuma ya ce ba mu san wani saɓani ba cikin magabata a cikin ijazan waƙafi na gona, wato mutum ya samar da wata gona ya waƙafinta, kamar yadda Sayyidina Umar ɗin nan yayi. Cikin sahabbai duka mun san Bairuha, ko hadisin ta sananne ne, gonar Sa'adu ibn Abi Waqas ne ko, wanda ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, mafi tsadar abin da na mallaka shine gona ta ta Bairuha, saboda haka na bayar da ita waƙafi ga Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ko dai ka riƙe kayan ka ce gwada gudana. Ya ce Rasulullahi, na riga na bayar. Sai ya ce to shikenan, ka sa ta waƙafi cikin ahalinka, ta zama waƙafi, ta zama alwaqfu dhurri, ta zama alwaqfu ahli. Ko mun ga Sayyidina Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, ko wani bai Yahuda yana da rijiyar da ita tafi kowace rijiya kyau a garin Madina, tafi kowace rijiya ruwa. Sai wannan mutumin yake zaɓar waɗanda yake ba ruwa a rijiyar, wato wanda ba musulmi ba, ana takure musulmi daga shan ruwan wannan rijiyar, a ce sai sun siya, a ce ba za su ɗiba ba da sauransu. Manzala sasan da kanshi ya yi wa mutumin magana. Mutumin ya ce shi ba shi da abin da ya mallaka sai wannan rijiyar, ya zai bar ta haka? Saboda haka shi ruwan rijiyar shin ana so a saya, kuma shi ma ya ga dama zai siyar. Sai Sayyidina Usman sai da ya san yadda yayi, ya lillinka wa mutumin kuɗi, ya mallaki wannan rijiyar. Ya ce shi, ya Rasulullahi, idan mutum ya shayar da ruwa kyauta, ma'ana ya shayar da ruwa dan Allah, ya ba Allah waƙafin ruwa, Allah zai shayar da shi? Ce ƙwarai zai shayar da shi. Na ce to Rasulullahi, wannan rijiyar dai da ake ta magananta a garin Madina, na siye ta kuma na ba Allah da manzon Allah, ma'ana na yi waƙafinta. Ita ce rijiyar da Lokacin da ya zo rasuwa, Allah ya ƙara masa yadda, yana roƙon a samu wanda zai taimake shi a san mai ruwan rijiya ya sha, abin ya gagara. Har ya koma ga Allah a wannan yanayin, wannan tsare shi da aka yi lokacin da aka shahadantar da shi, har ya koma ga Allah yana jin kishi, yana maganan cewa kar ku manta fa rijiyar nan ni na siya na ba Allah. Kun manta ni ne fa Usman? Suka ce wallahi mun sani kai ne Usman, kai ne wanda ka sai bi'ir Ruma ka ba da ta, gata nan kuma tana nan ruwanta ana sha, amma kai dai ba za ka sha ba. Sayyidina Usman ibn Affan har ya koma ga Allah ba su bashi ruwan ya sha ba a wannan yanayin. To malamai suna fidda abin da ke ƙarshen wannan, suka ce Allah ma ya yi haka ne don ya tabbatar mai cewa rijiyar ba tashi bace, ta Allah ce. Dan kaga in tashi ce ai kaga yana kaga iyalansa ne suke kulawa da ita. To amma da yake ya riga ya bar ta wakafin al'ummar musulmi, shi yasa da wannan hadisar waqi'an ta faru da shi, sai ya zama har shi kanshi an dakatar da shi daga shan ruwan rijiya din, dan ya zama mana izina cewa in ka ba Allah abu, ka cire ranka, ka cire zuciyarka, ka cire tunaninka daga wannan abin. To kuma irin wannan da za mu samar da wannan sakafar, musamman irin garin Abuja, musamman irin garin Abuja, masu wanda suke da gidajen kansu a irin garin Abuja kuma suna da wadata, mutum ko dai ya samar da wani gida ya ce to wannan na yi wakafin shi, ya duba wani wanda ya yarda da shi cikin malamai ko cikin jagorori, sai ya ce da Allah ga wannan gidan a matsayin wakafi. In ba shi da iko misali, sai ya samar da wani ɗan ɗaki biyu a gefe, irin yadda Prince ya mana, Alhaji Munir, Allah ya saka mai da alkhairi. Har yanzu ba mu ga na biyun shi ba, ko muna fatan mu gani. Shine a samar da wani wuri, ɗakuna wanda ba su, wanda kyansu bai gaza kyan ɗakunan hotel da muke kamawa in mun yi baki ba. A sa komai da komai da ake buƙata, a ce to wannan an ba baki. Wannan ba ƙaramin taimakawa zai ba. Kana ma iya dakatar da kalan bakin da kake so in ka ga dama, sai ka ce sai baki ɗaliban ilimi. Ka ce wa Professor Makari, to shikenan, akramukallah, kai ne jagoran ɗaliban ilimi, saboda haka ga gidana a wuri kaza, ko da yake wani ya samar da irin wannan, Allah ya saka mai da alkhairi. Ka ce to ga wannan gidana a wuri kaza, ko ga ɗakuna a gidana, ko ga wani wuri kaza, ko ga kaza, ko na biya hotel a wuri kaza na shekara ɗaya, duk sanda aka yi baƙi ɗaliban ilimi kala kaza a saukar da su. Kuma kana bari a buɗe ya zama maftu, ka ce duk baƙo kawai in ya zo, saboda mu duk baƙinmu 100% baƙin addinin musulunci ne, ma'ana wani hidiman addini ke kawo su. To muna buƙatar irin wannan sakafar da tajdidinta da tanawu'inta, musamman a cikin garin Abuja nan. حدثنا علي بن حجر أخبرنا إسماعيل بن جعفر عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، وعلم ينتفع به، وولد صالح يدعو له. Daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idza matal insanu, a wata riwaya idza mata ibn adama, idan dan adam, idan mutum ya rasu, in qata amaluhu, aikinsa ya yanke duka, ma'ana aikin da yake kai masa lada cikin diwanin shi ya tsaya, illa min thalasin, sai daga cikin abubuwa guda uku. Kaga bai ce illa thalasin ba, sai ya ce illa min thalasin, sai daga cikin abubuwa guda uku. Saboda waɗannan abubuwan guda uku za su iya yin, za su iya tafarru, za su iya yin reshe, za su iya yin rassa. Sadaqatun jariya, ma'ana wata sadaka mai gudana. Kaga hubusi kenan ko? Shine dai abin da muka yi magana, waƙafi din, ya samar da wata sadaka mai gudana, mai gudana, kamar rijiya, kamar makaranta, kamar gidan marayu, kamar gidan gajiyayyu. Ko da yake gidan marayu, sakafar gidan marayu, na ji wata lacca ta, bismillahir rahmanir rahim, na ji wata lacca ta wata malama balarabiya akan yadda ake samar da gidaje, a ce gidan marayu, kuma abin ya kama kwalwata ƙwarai, cewa duk yayin da gwamnati ko cikin mawadata ko wani da yake da wadata ya samar da wani gida ya ce gidan marayu, sai ya zama marayu ake kaiwa, marasa gata wanda suke iyayensu sun rasu ake kaiwa kulawa da wannan gidan. To abin da ake nema mu samar cikin marayu ya rasu, an gane, shine abin da ake nema a samar wa maraya, mantar da shi maraici, mantar da shi maraici. An fahimta? Shine Ta yaya za ka mantar da maraya maraici? Ka ɗauko shi ka haɗa shi da ɗan da ka haifa. Kana kulawa da su tare, makarantansu tare, abincinsu tare, tare suke wasanni, tare suke dukan hidimomi. To shi ne abin da ake buƙata mu samar cikin marayu, ba mu keɓance su ba, saboda wannan keɓance su shi ne mafi girman abin da zai ganar da su cewa su abin nan su sun rasa wani abu. Shi yasa ma ake ƙoƙarin tattallafawa a samar musu da wannan abin da suka rasa. Saboda haka kaga abin da ake nema mu mantar da su, yanzu mun samar da wani standard abu wanda zai tabbatar musu da wannan abin cikin kwakwalwarsu. To ita dai kawai tana suka akan samar da irin gidajen marayu da sauransu. To maimakon gidan marayu sai ka samar da wakafin marayu. Ka samar da wakafin marayu. Ko da ko in ka ce wakafin marayun nan sai a mai tsari, shi rashin tsari ke karya abu. Duk abin da aka yi wa tsari, misali sai a ce to abin da wannan wakafin yake samarwa a wata ko a shekara shine dubu kaza ko miliyan kaza. To miliyan kazan nan idan miliyan kaza ya samar, to ina so maraya guda kaza a ɗauki nauyin rayuwarsu, ko dai karatu ko tsarin yadda za su rayu. Kuma tsarin yadda za su rayu nan shikenan, marayan nan babu shi tana iya riƙe shi, yana hannunta yana karatu, wani mutum zai iya ɗaukan shi. Misali inda wani wanda ya ga zai iya ɗauka ya kai, sai ka ce to shikenan a cikin wannan wakafin wannan mutumin da ya ɗau maraya ya ajiye a hannunsa in ba shi da ƙarfi, a riƙa taimaka masa daga wannan wakafin marayun, amma kuɗin wannan marayan ne. Kar marayan ya gane cewa shi na daban ne, shi ne kawai abin da ake so. Kar marayan ya gane cewa shi wani mutum daban ne, baban shi ya riga ya rasu, saboda haka shi bai da wani gata, yanzu sai an yi karo karo ake samun mai da gata. Sadaqatun jariya wa ilmun yuntafa'u bihi, ko ilimi wanda za a yi amfani da shi. Karkashin wannan suka ce irin su ta'alifi, wallafa littafi, ko kara su littafi yana ana karantawa. Yanzu ga littafi Imam Tirmidhi a hannunmu. Imam Tirmidhi shekara sama da 1000 ba a bayan ƙasa, ko kuma wallafa mazaje. Ko baka rubuta littafi ba to ka rubuta mazaje, ma'ana ka ilmantar da mazaje. To har ma wasu suna fifita wato suna fifita samar da mazajen ilimi akan wallafa littafi, domin littafi za a iya waye gari babu shi, amma mazaje kullum duk wanda ka ilmantar to shi kuma watakila zai je ya ilmantar da mutanen da shi kanshi bai san adadin su ba. Su ma a cikin su wani zai ilmantar, kaga dai abin zai ci gaba da yaɗuwa, wanda kuma har yanzu dukkan ƙarin da aka samu na mutum ɗaya cikin wanda daga kai ne wannan karatun ya assasu, to shi kenan har yanzu lada yana ci gaba da amfanan ka. Ilmun yuntafa'u bihi wa waladun salihun yad'u la, da kuma ɗa na gari wanda zai ci gaba da masa addu'a. Kaga nan ma encouraging ne akan ƴaƴa su riƙa yi ma iyayensu addu'a, kuma encouraging ne akan samar da ƴaƴa na gari, ba ƴaƴa barkatai ba. Domin in kana da ƴaƴa 100 to nagari ne kaɗai za su maka amfani. Saboda kana buƙatan abubuwa da dama cikin samar da ɗa nagari kafin ya zama ɗa nagari. Daga cikin abubuwan da kake buƙatar samarwa shine kar ka samar da ɗan da ƴaƴan da ka san sun fi yawan wanda zaka iya kulawa da su. Wanda ke mu da muka fito daga ƙauyuka muna faɗa wannan sai a riƙa cewa mun zo Abuja mun zama ƴan bariki. In ka ce a tsara haihuwa, ko in ka ce mutum ya tsara abin da zai haifa, kai ya haifi abin da shi ma za su gagare shi, su zo su fi ƙarfin shi, sai a ta mamakin ka, wai wane? To kuma wallahi wajibi ne in mutane ba su gane wannan ba, to lokaci yayi da ya kamata su gane cewa haihuwa barkatai, haihuwa barkatai ga mutumin da ba shi da ƙarfi, to ba lokacin ta ba ne yanzu. Gaskiya ne ko nake faɗa? Ko? Saboda yanzu makaran karatu ma zaman kanshi yake. Tarbiyya ko dama wannan ita ce asali. Tarbiyya ita ce asali. Saboda haka ka duba abin da kai kanka a ƙwaƙwalwarka ka san cewa eh yanzu kam wa'innan daidai yaro kaza insha Allah ina ganin cikin taimakon Allah. Amma aure aure da haife haife da mutane suke yi ba fa lokacin shi ba ne yanzu. Ya kamata mu gane. Shi yasa wannan shugaban kasan da ya zo, da ya ga mun kasa ganewa, ran da ya zo tun bai shiga ofis ba ya ganar da mu, ya mana karatun da kowa sai ya ji a jikin shi, kuma kowa yana ji a jikin shi. Haka ne? Shi Buhari sai da ya shekara 8 yana ƙoƙarin ganar da mu, da yake shi a hankali ya riƙa bi, muka kasa ganewa. To shi kuma nan da ya zo kawai Da ya kurɓi kayansa kawai, da ya zo wurin da aka rantsar da shi, kan ya kai ofis ma sai ya ce, to shikenan, bari in ganar da ku don ku gane. Kaga yanzu ai kowa ya gane. To ce fa ne ma yanzu zaman kanshi yake. Mafhum? To ya kamata mu gane. Saboda haka encouraging ne akan a cewa lalle ka riƙa ma iyayenka addu'a. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wa la tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima waghfir lahumu janaha dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Duk mutumin da baya ma iyayensa addu'a, in kana neman wanda arzikinsa ya yanke, ka nuna shi. Duk mutumin da arzikinsa yake ci gaba da gudana, to ka nemi wanda yake kulawa da iyayensa in suna raye, in sun rasu kuma yake musu addu'a aƙalla sau 5 a rana. Ma'ana bayan kowace sallah yana tuna da iyayen shi. Bayan kowace sallah yana tuna da iyayen shi. Alhamdulillah, ni akwai wasu daga cikin malamai na wanda sun rasu. Tun da nake, ba wai iyaye ba, har su waɗannan malaman amfanar da ne da su, ba ran da zan yi sallah komai saurin da nake in tashi ban tuno su ba, tun daga ran da suka rasu. Ma'ana kowanne daga ran da ya rasu na sa shi a layi. Akwai Shehu Mushak Abdulrazak Kusa, akwai Dr. Hadi, akwai Malam Ahmad kanin shi dan ƴaƴan Maulana Sheikh Tahir. Amfanar da ne da su, ba ran da zan yi sallah in ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, bayan iyayena, bayan mahaifina da ya rasu, ban yi waɗannan mutanen addu'a ba. To kuma haka ake so, kai ma da haka ne kai ma wani zai tuna ka. Kai ma wani zai tuna ka. Kwanan nan mun ji cikin malaman Kano, a Sheikh Umar Sani Fagge ko yana faɗa ran da bayan rasuwan Alhaji Aminu Ɗantata, ina zaton in na hakaito daidai, yana cewa kamar Alhaji Aminu ne ya gaya masa cewa ba ran da zai sallah bai mai addu'a ba. Shi Alhaji Aminu, kaga ma Sheikh Umar Sani Fagen ma yana raye kenan. Kuma ka duba irin shagulgula da suke gaban irin su Aminu Ɗantata misali, amma ya ce maka ga wani mutum da ya riƙe a kwakwalwar shi saboda amfanan shi, saboda amfanar da ya da mutumin, ko mutumin na raye, kuma mutumin yana ƙasa da shi misali a shekaru da ɗaukaka da waye, illa kawai gaba yake da shi a karatu, ba ma haɗi kama akwai da babu ne ko, amma ba ran da zai yi sallah ya gama bai tuno da shi ba. To kai ma haka ake so ka zama tsakaninka da iyayenka, tsakaninka da waɗanda ka amfana da su, amfana wanda zai amfane ka a lahira. Ala Abu Isa, hadha hadisun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne hasani sahihi. Babu ma ja'a fil ajma. Mu tsaya? Okay, na ji wani ya ce a tsaya. Na ɗauka an yi monitor ne sabo banda ni. Na san ni ne monitor. Waye mataimaki na? Barista? Okay, maga takarda. Akwai abubuwa da suka zo kidanyayyu a hadisai kamar yadda na faɗa guda 11. To amma wataƙila duka na shigar da su cikin bayani, wanda anan a sharhi ya kawo su, wanda mutum zai iya yin su a matsayin sadaka jariya. To amma duka dai wataƙila a tsitsince dai haka na ɗan farfaɗe su. Babu ma ja'a fil ajma'i jarhuha jubarun. Babu zai yi magana cikin cewa abin da dabba ta yi na ɓanna ko abin da aka yi ma dabba, in an ce jarhuha shine ciwon da aka mata, jurhuha shine ciwon da ta yi, da rufa kenan, ko akwai jurhu da jarhu. To abin da dabba ta samar na ciwo na wani abu a jubar, wannan ba biya, ma'ana ya tafi a haka matuƙar dai ba sakin dabbar aka yi da ganganci ko kuma tura dabbar aka yi ta je ta yi wannan ɓannar, ma'ana dai matuƙar ba wani motsi, ba wani aiki na ɗan adam da yasa dabba ta yi wani abu, in dabba ta yi duk abin da ta yi a jubar. حدثنا أحمد بن منيع حدثنا سفيان عن الزهري، سفيان عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الأجماء جرحها جبار، والبئر جبار، والمعدن جبار، وفي الرخاز الخمس. Daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, yace manzo Allah sallallahu ya ce al ajma'u jarhuha jubarun. Ajma dabbobi wanda ba su magana, an kira su ajma'u ne saboda ba su magana, ba su da baki. Ce to jarhuha, ciwon da ta samar, jubar, wannan ya tafi a haka, babu biya babu wannan. Wal bi'ru, rijiya da mutum ya gina, Ko ya sa mai gina rijiya ya gina masa, sai tsautsayi ya auku, wani ya faɗa rijiyar ya rasu. Matuƙar dai ba bai gina rijiyar akan hanyar mutane, bai gina rijiyar a wurin da ba nashi ba. Mafhum? Yana da matakai. Mutum ne ya gina rijiya don amfanin al'umma ko don amfanin kanshi, amma a wani wuri nashi ko a wani wuri da ya dace a gina rijiyar, tsautsayi sai wani ya biyo ya faɗa rijiyar sai ya mutu. Shi ma wannan ba za a ce wanda ya gina rijiyar sai ya biya ba. An gane? Ko kuma mutum ne ya ɗau mai haƙar rijiya, yana masa haƙar rijiya, tsautsayi Allah ya kiyaye, sai rijiya ta rubuto mutum ya mutu. To shi ma wannan ba za a ce sai ya biya diyar wannan mutumin da ya ɗauko mai aikin gina rijiya ba, domin wannan kawai abu ne daga Allah. Wal ma'adinu jubarun, sannan ma'adini shi ma ɗan uwan rijiya ne. Ma'adini irin ma'adini da ake samarwa na irin ma'adini, mutum ya ɗau aiki, ya ɗau ma'aikaci wanda zai riƙa haɗa masa haƙan ma'adini inda ake samo su zinare da azurfa da sauransu, haka dai abubuwa na kuɗi. Shi ma tsautsayi ya zo ya sa aka samu rasuwa ko aka samu jin ciwo, shi ma jubar. Wa fin rikazi, a cikin rikaz kuma alkhumusu, shi kuma abin da mutum ya samu na rikazi to akwai kumusi. Menene rikazi? Shine suka ce abin da mutum yake samu kamar a tsohon wurin da aka zauna zamanin jahiliya, ko ma ba zamanin jahiliya ba, wuri da aka tashi, me ake ce mishi, irin kufai, jazakumullahu khairan, kufai. Mutum abin da mutum ya zo kufai, ana ƙoƙarin raya kufai din ko ana ƙoƙarin wani abu a kufai din, kawai sai ya zo ya samu wani irin binniya, irin wani abu ne na dukiya na mutanen da ya samu, misali ya samu wani gold ko wani azurfa munduwa ko wani abu dai wanda kuɗi ne wannan abin, wanda ba za ma ta iya yiwa a gane nawaye ba dan shekaru ne ɗaruruwa baya. To shikenan wannan nashi ne, amma zai fidda humusi, ma'ana zai ba da 1/5 wa waɗanda suka cancanci cin zakka. Wasu malamai sun taƙaice sun ce rikazi baya wato baya wajaba mutum ya fidda 1/5 na rikazi sai in abin da aka samu a rikazin ya kai a fidda masa zakka, wato sai ya kai nisabi. Wasu kuma suka ce a'a, komai ƙarancin shi komai yawansa, a tunda hadisi bai taƙaice ba, suka ce kawai shi kenan, komai kankanta zai biya, zai ba da 1/5. حدثنا قتيبة حدثنا ليس عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أبي سلمة عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. Shi ma dai wannan isnadi ne ya canza, amma hadisin irin shi ne. Qala wa fil babi an Jabir wa Amr bin Auf al-Muzani wa Ubadah bin Samit, duka waɗannan sahabbai an karɓi hadisi makamancin wannan daga wurin su. Qala Abu Isa hadithu Abi Hurairah hadisun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisin na Abi Hurairah hadisi ne hasani sahihi. حدثنا الأنصاري أما أن قال أخبرنا مالك بن أنس وتفسير حديث النبي صلى الله عليه وسلم الأجماع جرحها جبار يقول حدر لا دية فيه. Yace tafsirin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam al-ajma'u jarhuha jubarun, ya ce hadarun, wato shine ya tafi a haka, ba ladi ya tafiha ba, babu diya a ciki. Qala Abu Isa wa ma'ana qawlihi al-ajma'u jarhuha jubarun fassara dhalika ba'd ahli al-ilmi qalu al-ajma'u ad-dabbatu al-munfatilatu min sahibiha fama asabat min filatiha fala ghurma ala sahibiha. Imam Tirmidhi ya ce ma'anan faɗin manzala sallallahu alaihi wasallam al-ajma'u jarhuha jibarun, ya ce ba abin malaman ilimi sun fassara shi da cewa al-ajma da aka magana shine dabba al-munfatilatu min sahibiha, wadda ta ƙwace daga hannun mai ita, kamar doki ya ƙwace, kamar raƙumi ya ƙwace, kamar jaki ya tumbe ya ƙwace, ko dai ma kowace irin dabba dai ta ƙwace ta irin ta gagari mai ita ta je ta yi wani ɓanna. Fama asabat min filatiha, daga abin da ta yi duka a wannan kwacewan, fala gurma alaihi, wannan babu gurm, ma'ana babu biya. Wal ma'adinu jubarun yaqulu idha ihtafara ar-rajulu ma'adinan fawaqa fihi insanun fala gurma alaihi. Yace shi ma maganan ma'adini shine sun fassara da cewa idha ihtafara ar-rajulu ma'adinan, da mutum zai gina wani ma'adini, ma'ana wani ma'adini da yake samun masa da wani abu na dukiya, wani wuri ne da ake kamar yanda yanzu a wasu jihohi da ake cewa akwai gold ko wanda ma ake zaton, Allahu a'lam, ake zaton cewa shine dalilan rashin zaman lafiya a wannan yankin, ma'ana wasu wanda suke amfana da wannan gold din sun ƙoƙari sun creating wato banditry da abubuwan rashin zaman lafiya don su ci gaba da amfana da abin, wallahu a'lam. Kar a biyo ni daga baya. Ko Da ake faɗa cewa da watakila dalilan rashin zaman lafiya da ake a waɗannan yankokin, wannan arzikin da ke wurin ne, masu amfana da arzikin ne sun san in aka zauna lafiya to kuma hankalin mutane zai kawo su, kuma so suke su kaɗai su ci gaba da amfana. To haka dai misali, to mutum ya samar da wani ma'adini na samar da wani abu na arziki, sai wani ya faɗa wurin sai ya zama ya samu halaka, to wannan lagurma, ko ya ji ciwo ko ya rasa wani abu a jikinsa. Wa kadhalika al-bi'ru idza ihtafaraha ar-rajul lis-sabili fawqa fiha insanu, ya ce haka nan rijiya, idan mutum ya tona rijiya sai matafiyi ya zo ya faɗa ba tare da ya sani ba, fala gurma ala sahibiha, wannan ba za a ce mai rijiyan sai ya biya ba. Wa fi rikazil khumus, ya ce a rikazi kuma da aka ce khumusi, wa rikazu ma wujida fi dafni ahli jahiliya, shine abin da aka bizne na daga binniyan mutanen jahiliya. Faman wajada rikazan, dukkan wanda ya samu rikaz, adda minhu al-khumus, khumusa, ya ba da khumusi, ya ba da ɗaya bisa biyar da aka ce ya bayar, ila sultan, zuwa ga sultan, ma'ana shugaban jagoran al'ummar musulmi, ko zuwa baitul mal, ko dai ya ba da inda ya dace. In yanzu ne da ba mu da jagoranci, ko kowane musulmi yanzu, musulmi na jin mun fi kashi 100, kowa da jagoransu, shi kaɗai suke jin maganar shi. To shi ɗin ma zaka samu su ɗin ma su ma akwai kashi kashi. To haka dai ba dai mu da wani guri ɗaya da ya haɗa mu al'ummar musulmi a ce ga jagoran, kowa ya yarda da wannan jagorancin yanzu. Musamman kuma aka da maganar mulki, da ba mun san ƙasar mu yanzu demokradiyya take yi. Wa ma baqiya fa huwa lahu, da abin da ya ragu na kaso huɗu, wannan nashi ne. Allah ta'ala mana tawfiki. Za mu kwana a nan, karatu na gaban Allah ta'ala ya yarda sai mu ɗora insha Allah. Amin. Muna ƙara tunatar da mutane batun tafiya umra da Maulana ya ta maganan shi a baya, wanda a yanzu abubuwa sun yi nisa sosai. ‘Yan uwa da yawa daga makaranta sun wasu sun gama biyan kuɗaɗensu, wasu kuma suna kai. To har yanzu dai ana kai ga meniya ga wanda bai ji daga sanarwar da muka yi ba. A tsarinmu yana nan a yadda yake insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Maulana zai jagoranci ɗalibai daga wannan makarantar a tafi umra, a je a yi umra, a yi ziyara, a yi kuma abubuwa na da muke karantawa a karatu da yawansu za mu je mu gagga gurabensu ko da wurarensu, wanda kuma mun sani tafiya ce da za ta ƙunshi abubuwa da dama. Umra dai ka sani dama tafiya ce ta ibada, to bayan ibadar kuma tafiya ce ta ilimi, tafiya ce ta har buɗe ido ma ko insha Allah za a tafi 3 ga watan September, za a dawo 17 ga watan September, sati biyu. Za a yi kwana 7 a Madina, za a yi kwana 7 a Makka. Kuma yanzu haka ana nan kafin lokacin ana tsara in an je a Madina kowace rana akwai abubuwan da za a yi na ziyarori da na ibadoji da ya kamata a yi a wurin. Haka in an je Makka ma kwana 7 da za a yi insha Allah. Kamar yadda na faɗa kuma ƴan uwa suna nan sun wasu ma sun gama biyan kuɗin su. Bana so in ce da wane da wane da wane, wani ya ji na ce wane ya gama biya ya je wurin shi ya ce to dala cika mu. Sannan ba laifi ga wanda ba zai iya zuwa ba, shi kuma ya ce to ga hadiya a sawa makaranta cikin hidimar da makaranta ta a wannan tafiyar, wannan ma babu laifi, shi ma muna maraba da shi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala mana tawfiki.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Okay. Ka je mota, jikin aljihun nan da yake bayan kujera akwai wasu littattafai ƙananu, burokiwa ne na kafila, ka ɗauko min guda biyu, na Hausa ɗaya, na Turanci ɗaya. A jihun bayan kujerar mota za a gan su da tambarin kafila. Ka ɗauko su duka.
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. An ce a yi ƙarin bayani akan kuɗin tafiya umra a miliyan 3 ne kacal. Ko ba kacal ba ne? Kacal ne. Miliyan 3 ne. Da sun ce da su wanda suke masu traveling agency din sun ba mu tsari biyu saboda yanayin inda za a sauka, saboda kar a sauka a hotel wanda zai zama bai ma wani ba, akwai ɗan rashin ko ɗan tsafta kaɗan ko wani abu, sai suka ce za su yi ƙoƙarin samar da hotel 5 star a Madina, 5 star ko 4 star a Makka. Kuma malam ya gamsu da wannan. To sai suka ba da tsari biyu, suka ce wanda bai da iko, sai aka ba da tsari guda biyu, aka ce to 3 million ga wannan tsarin babban package, 2.5 ma'ana miliyan 2.5 ga wanda kuma ya ga ba zai iya wannan ba. To amma daga baya malam ya ce wannan tsarin bai yi ba kwata-kwata. To kuma ma dai lokacin 2.5 din ya wuce. Saboda haka dai 3 million ne kuɗin tafiya umra ga wanda zai je insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma duk wanda yake so ya tafi, mun riga mun sanar a cikin platform, ko kuma zai iya neman ɗaya daga jagororin wannan makaranta domin in yana neman wani abu na ƙarin bayani a cikin shi tafiya ɗin zuwa yanzu insha Allah. Da wani abu da wani yake so a mai bayani akai? Ba ni ne agent ɗin ba, amma kuma ni zan yi bayani.
Masu tafiya da iyali.
Na?
Masu tafiya da iyali.
Masu tafiya da iyali ma ƙofa na buɗe, don yanzu haka wasu ma sun bibiya tare da iyalinsu. Masu tafiya da iyali babu laifi a tafi da iyali. Ma'ana akwai tsarin tafiya da ba iya maza ba ne kawai, hada mata mutum zai iya tafiya. Wanda ma ina jin wanda ya fara biya na farko ya biya da mahaifiyarsa, yana nan makarantar, ya biya kan shi da ƙaninsa da mahaifiyarsa, ko ƙaninsa ne ko wanshi dai ba zan iya bayyana cewa ba, amma dai ya biya kujera uku da shi da ɗan uwansa da mahaifiyarsu. Saboda haka dai da masu tafiya da iyali a su ma ƙofa na buɗe insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Me biya wa wani ma ƙofa na buɗe. Da kana iya duba wani a makaranta cikin wanda kaga cewa wani ba shi da ƙarfi ya kamata in biya masa, wallahi ƙofa na buɗe, kuma muna maraba da wannan. Za ka biya mishi? Kalas? A'a, muna da lokaci.
Da shi ya ce ba mai tambaya.
No. To, in ba mai tambaya ni sai in yi. To, bismillah.
Iyaye.
Na'am.
Yana iya samun wani lazimi ya riƙa yi ma gyatumarsa ko kuma babansa wanda yake raye.
Yayi lazimi, yayi wani lazimi ya ce Allah ya kai musu ladan ƙwarai.
Eh, ya ce shi ma kamar wannan yayi waƙafi zai ma iyayen shi ko gyatumarsa ko
A lazimi ya ba waƙafi ba ne. Shi waƙafi shine samar da wani abu da dukiya.
A ba waƙafi nake nihi ba. Ina nihin mutum zai yi mata haka tana da rai kamar addu'o'i.
Addu'an iya addu'a na iyaye sosai kuwa. Kana iya samar da wani adadi na salatin annabi, wani adadi na hailala, wani adadi na adadin qul huwallahu, wani adadi na adadin ayatul kursiyu ko saukan alqur'ani. Kar mu kula da masu cewa da masu da 'yan zamani da suke cewa wai karatun alqur'ani baya amfani da mamaci. Hakika wannan karatun karatu ne wanda ma anzalallahu bihi min sultan.
Na'am.
An fahimta?
Eh.
Kana iya tara mutane ran da ka samu dama, ba sai ran kwana 3 ko 7 ko 8 ko shekara ba.
Na'am.
Duk ran da ka samu dama kawai ka kira aramomi ka ce da Allah amin sauka kafa ɗaya, ba ma sai ka ga aramomin ko na meye ba. Kawai kai dai a niyyarka Allah ya kai ladan ga mahaifinka, ko a niyyarka Allah ya kai ladan ga mahaifiyarka.
To alhamdulillah. To alhamdulillah. Sai sai ko magana waƙafi da aka ce mutum ka ɓangaren dukiyar shi ɗin nan zai iya sanya ta.
Kana iyawa insha Allah. Na'am.
Shin idan mutum ya mutu, shi wanda ya waƙafin nan da dukiya ta ce wannan zan yi ma ƴan uwana ko kaza hidima, shikenan sun dawo a gado kenan tunda ya mutu.
Na'am. A'a, ina ai mun karanta la yurath.
Na'am.
Waƙafi baya shiga gado.
Na'am.
An fahimta? Shi yasa ma malaman da suka ce in mutum yayi waƙafin abu shi kanshi ya fita, wani ya kula da waƙafin, saboda guje masaddan ne lizzari a ci, saboda guje ma irin wannan.
Yawa. Na'am.
Cewa in ya rasu watakila cikin familin sa sa rikici, ko kuma dama wani ma bai san waƙafi ba ne, ya ɗauka kawai dai ayyukan alkhairi yake, wani ya sa rikici ya ce shi babansu bai gaya musu waƙafi ba ne. Saka amma in ya fita daga wannan dukiyar ya zama wani ke ma kulawa da ita, ma'ana an ba da ita wani system ke tafiyar da ita.
An fahimta? To kaga yanzu kowa ya san shi ba ma ruwan shi da dukiyar, ya riga ya yi wakafinta, ya fita daga wannan dukiyar baki ɗaya.
Alhamdulillah.
Ba maganan ta dawo cikin dukiyar shi, sai dai in ka'ida ya mata. Mutum zai iya wakafin ya ce gashi nan wakafi har ƙarshen rayuwata, shikenan. To wannan, amma in babu, da yake wakafi yana da matakai da ka'idoji, da yake ba zaman na karatu ne, ba zaman iya maganan wakafi ba ne, shi yasa da mun faɗi yadda yake bitafasil. Amma an samu wani lokaci Malam Maulana ya taɓa yin magana akan wakafi ba daɗewa ƙwarai, shekaru kamar 2, 3, 4 baya. A nan masallacin ma an taɓa gayyatan ɗan uwa Kadi Aminu Sa'ad, shi ma ya zo ya magana akan wakafi. Kuma na faɗa na ce sakafa ce da ya kamata a ci gaba da tajdidinta har ta dawo ta zauna cikin kwakwalenmu. Ko mashin kake ko ɗan acaɓa kake yi, zaka iya wakafi. Sai ka ce na yi wakafin duk aiki na na ran Alhamis, duk abin da na samu na aikin ran Alhamis, in na cire kuɗin mai da kuɗin juyan baƙin mai in kullum ake yi, ko kuma ka ce kuɗin mai, duk aikin da na yi ranar Alhamis, to wannan kuɗin na aikin addini kaza ne, ka yi wakafin ranar. An fahimta? Misali ne kawai na yi. Misali ne kawai ne. Kana iya wakafin wasu awoyinka, kana iya wakafin kanka da kanka, kana iya wakafin wani abu cikin dukiyanka duka dai. Allah ya mana tawfiki. Na'am.
Akramakallah, maganar humusi na ma'adini.
Na'am. Na ɗauka magana umara za ka yi?
Eh?
To bismillah.
Maganar umara.
Muna so a tafi umaran nan da yawa ne, wallahi. Da yawa, kuma dalilin mu kawai kadai shine mutane su je abubuwan da muke karantawa a karatun nan, mu je mu ga asar din.
Masha Allah.
Bayan kuma babban abu shine ziyaran Sayyidina Rasulullahi Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Na Maulana, a wannan zamanin
Na'am, ina ji akramakallah.
Wani yanayi ne kamar ma'adini, amma ba ma'adini ba ne.
Na'am.
Wani ne ya samun kuɗi misali a account ɗina, kuma kuɗi mai yawa.
Ya sa maka account?
A cikin account ɗina.
Na'am.
Sama da shekara 3 zuwa 4.
Na'am.
Har yanzu ban san waye ba, na yi tracing har bankuna har ko ina.
Na'am.
Ban san waye sa kuɗin ba.
Na'am.
Kuma ina tare da kuɗin. Wannan kuɗin zan iya bayan shekara 3 ko 4 in ce to su ma sun zama kamar ma'adini.
Lalle ina ga da ka zo karatu sati 2 da ya wuce.
Na'am.
Da watakila da yanzu ma mun fara cinye wannan kuɗin tare da kai. Ko kuɗin ka ma ba tare muke ci ba, to balle kuma kuɗin da muka tsinta sun kai shekara 3.
Na'am Maulana.
Duk kuɗin da kai shekara 3 ka san me shi ba, ko da yake shi tsarin na faɗa ranan ban yi dogon bayani ba, kuma ba ni da ma'alumat da zan yi amfani da su ne. Wataƙila wani ya fi ni ma'alumat. Kaga kuɗi an sa maka account baka san me shi ba, ka ce a kai shekara 3. To ni ina ga a dukkanin iya abin da na sani na fiqhu shine, ka je banki sun yi an duba date da komai ba su wannan ba, kawai shikenan sai ka fara ci. Amma fa ka sani ko bayan ka kashe wani ya biyo, ko da yake shi kuma yana da iskaliyat ɗinsa da za su biyo baya. Wataƙila ka je banki an bibiya an yi waye da sauransu, wani daga mutanen banki wata ran bayan wata 2 ya zo a haɗo baki da shi ko dai wani abu makamanci. Amma dai ala ayi hal, a iya fahimta na, duk mutumin da ya ga kuɗi bai san daga ina ba ne, kuma yayi duk abin da zai yi na bibiya bai san daga ina wannan kuɗin suke ba, aka yi shekara bai gani ba, aka haura shekara, shikenan kawai sai ya amfani da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya amfani da kuɗin ko ya sadakar in yana da, in ya wuce cin wannan kuɗin, shikenan, saboda guje ma, saboda taka tsantsan. Amma kuma randa wani ya biyo ya ba da shaidan da ta tabbatar shi ya sa wannan kuɗin, to fa wajibi ka maida masa kuɗinsa. Saboda abun gudun kar ka zo ka bar su a cikin account ɗinka, kuma ka zo kuma bayan rasuwa ko wani abu makamanci magada su ɗauka kuɗin su ne. To amma ka kai in ka ci, ka san cewa dama ran da wani ya dawo in dai da shaidu da ta abin da ya tabbatar kuɗinsa ne zaka bashi. Ya tabbata ba nasu ba ne, to kuɗin mu ne kawai aka rama kallon a kawo shi makaranta.
Ya mana umara kawai.
Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wataƙila ma ni a ciki zan biya umarana.